Amma wasu daga cikin ƙungiyoyi da suka taso a baya, wasu masu sai suka ɗauki wasu daga cikin aƙidunsu, kamar Shi'a. A asalin aƙidar Shi'a, su sun yarda da ƙaddara, amma iya ta alheri. Sai suke ganin ƙaddarar sharri Allah bai san ma za ta faru ba sai da ta faru. Da haka wasu ke gina wannan akan cewa ai Allah bai san sahabbai za su yi kafirci ba ma, shi yasa ya haɗa su da manzo Allah sama, wal iyadu billah. Wanda har suke da aƙida albada, cewa sai daga baya Allah yake ganewa. Wannan kuma kafirci ne, an saba wa aƙidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma yan jabariya sai suka zo da kishiyar ƙadariya, wanda su kuma sai suka zo da maganar cewa a'a, to ai ma kai fa ɗan adam ma fa ba ma yadda za ka yi, kawai an rubuta kai ɗan wuta ne dole ka shiga wuta komai sallaka, an rubuta kai ɗan aljanna ne dole ka shiga aljanna. Kawai amfani ake da gaɓoɓinka ake maka abu, ba kai kake yi ba. Wallahu khalaqakum wa ta'malun. Sai suka ɗauki iya wannan ɓangaren, sai suka yi watsi da dukkan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wanda suke nuna cewa akwai kaddara. Bayan kaddara kuma akwai wuraren da Allah maɗaukacin sarki yake ba wa mutane ƙudura da iko na aikata sababin da zai janyo sakamakonsu. Allah ya ce: "Sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada." Allah shine ya kaddara wa kowa abin da ya rubuta masa, sannan kuma ya nuna wa kowa hanyar da zai bi don cimma wannan kaddarar tasa. Da haka sun bata.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.